Rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa alhazai masu kallon mu nesa da kusa, wannan shine ake ce da shi wato al-ittiba, yayin da mutum wato zai cire kafaɗarsa ta dama a lokacin da ya zo zai fara ɗawafi, ɗawaful qudum. A duk aikin hajji da umra ga baki ɗaya, a wuri guda ɗaya ne ake cire wannan kafaɗa ta dama ya zama ana ganinta a waje. Yanzu misali, alhaji ne ni, na shigo zan fara yin ɗawafi. A ɗawafi ne kaɗai ake cire kafaɗa. Kar a cire kafaɗa a Arfa, kada a cire kafaɗa a Mina, kada a cire kafaɗa a Muzdalifa, a iya ɗawafi. Kuma ɗawafin wanda ka zo na farko da zaka fara yi a ɗakin Ka'aba shine zaka yi. To zaka sa wannan kafaɗa taka ta zamanto tana waje. Zaka yi wannan zagaye na farko da na biyu da na uku da sassarfa da zamu yi aikace. Kana shigowa, abin da zaka fara yin ɗawafi, zaka fara taɓa Hajar Aswad. Ga ɗakin Ka'aba nan yana da angle guda huɗu. Ga nan gurin Rukunul Yamani, wannan wurin Alhajarul Aswad, can kuma baya shine Hijir Ismail, wannan wuri da aka ɗan kewaye shi haka, wato wanda irin da indararo yake. To inda mutum zai fara aikin hajji ko zai fara yin ɗawafi, afwan, zai fara taɓa Alhajar Aswad ne. Ga yanda ake zuwa a taɓa shi. Allahu akbar, ana taɓawa, ka taɓa sai ka sumbanta, ka taɓa ka sumbanta. Wannan shine Alhajar Aswad misali, wannan angle ɗin, ka taɓa ka sumbanta, ka taɓa ka sumbanta. In baka samu dama ba saboda cinkoso, to sai kai nuni kawai a haka. Da kayi nuni ya wadatar. Lalle ne ka fara ɗawafin ka daidai nan, ba a fara ɗawafi daga Rukunul Yamani. To yanzu zan fara zagayen farko da na biyu, ana yi ne da sassarfa. Ana so alhaji ya rinka yana sassarfa, kana tafiya kana haka, haka ake yi. Ana yi ana sassarfa, ana yi ana sassarfa. Ga hannunka ainihin wato kafaɗarka anan a buɗe. To idan ka zo nan gurin shine ake ce da shi Rukunul Yamani. To nan abin da shari'a ta ce, sai ka shafa sai ka wuce. To idan ka zo nan tsakanin Rukunul Yamani da kuma Alhajarul Aswad, abin da zaka rinka yi shine zaka rinka rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Abin da ya kamata ka yi kenan tsakanin Rukunul Yamani da Alhajar Aswad. Zaka ci gaba da sassarfa, zaka ci gaba da sassarfa, kana zagayawa. Wannan sassarfa zaka yi ta ne sau uku: zagaye na farko, zagaye na biyu, zagaye na uku. Kana yin na uku, to ka gama wannan sassarfa. Na huɗu zaka ci gaba da tafiya ne a ainihin wato a hankali. Zaka rinka zagayawa a hankali, a hankali, a hankali. Bayan wannan, shi wannan hannu ana barinsa ne a zagaye na ɗaya, na biyu, na uku. To yanzu na gama zagaye na uku, to sai na dawo da hannuna sai na yi haka. Shikenan, sai na lulluɓe ainihin wato jikina, na ci gaba da yin wato ainihin wato ɗawafina. Ina tafiya ina yin addu'a, ina roƙon Allah tabaraka wa ta'ala akan abin da Allah ya hore. Da na zo nan gurin, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Haka mutum zai ta zagayawa sai ya zagaya sau bakwai, to shine zai gama ainihin wato ɗawafinsa. A jikin ɗakin Ka'aba gaba ɗaya babu inda aka halatta wa alhaji ya je ya taɓa da sunan ibada in ba wuri guda biyu ba: Rukunul Yamani da Hajar Aswad. Wannan angle na farko Rukunul Yamani, sai Hajar Aswad. Amma abin da alhazai suke yi na bidiyo'i da wuce gona da iri, kaga mutum ya ciri ihraminsa, ya samu ɗakin Ka'aba, yana ta goga, yana ta goga, yana neman tabarruki, ya shafa, ya goga, ya goga, ya shafa, ya goga, ya samu. Wani ma zai tafi da shi gida, wai zai je ya jiƙawa maƙota maganin mayu, maganin baki, maganin kaza. Wannan duk bidiyo'i ne wanda shari'ar musulunci bata bayar da dama mu rinka ainihin aikatawa ba. Wannan Hijir Ismail ta can baya shi ma ba a ce mutum ya zo yin dawafi ya zo ya shiga ciki ba, zai bi ta bayansa ne. Wallahu ta'ala a'lam.